So su ji sunanka.
Sunana da Alhaji Kodo, Chairman Cattle Dealers Isheri Olofi, a nan kasuwan Isheri.
Ga ka ciyaman a wannan fanni na shanu. Za mu so mu ji ta ma aka samu kai a wannan matsayin da kuma gwagwarmayar da aka sha.
Eh, wannan aiki na tun daga na fara tun daga ina ƙarami har na girma, kuma mutane suka ɗauke ni as a chairman na Cattle Dealer Association.
Ya yanayin hada-hada take tafiya a yanzu duba ga lokacin
Eh to, hada-hada dai muna nan muna abin nan shanu, muna nan muna sayar da shi yanzu. Komai dai ya riga ya yi tsada, amma dai muna nan muna managing, muna yin abin sallah yanzu, muna da sai da kayan sallah yadda ya dace.
Ko daga ina kuke samar da wannan shanu?
Eh, muna samo su daga Chadi, muna samo su daga Nigeria jefe-jefe ko Niger da abin duk muna samu, suna zuwa mana. Ko
Jita-jita ne sa mutane suna cewa an rufe boda, ko ya abin yake?
Ban fahimce ki ba.
Mutane suna ta ana cewa an rufe boda, ba a shigo da shanu daga Nijar.
Eh, ana yanzu da an rufe boda, amma dai ana samun gefe kasan yadda duk yadda za a yi dai za a samu hanyar da za a bullo a ringa kawo mana, ko ba da yawa ba dai, kaɗan kaɗan ana kawo mana su.
Ko me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
A'a, nan dai alhamdulillah, abin da ya kawo koma baya sai dai mu ce alhamdulillah, amma kamar su mota, abin nan transportation da mene shine dai yake kawo mana ɗan cikas wanda ya yi tsada fiye da yadda muke zato.
To wane ci gaba ake samu a wannan kasuwanci?
Muna samun ci gaba. Da ai kasuwan ƙaramin kasuwa ne, amma yanzu Allah ya albarkace shi, ko ina da ina suna zuwa suna sayan kaya a wajenmu. Shi yasa kasuwan alhamdulillah ya yi yadda yake so.
To ga masu sha'awar shiga kasuwanci nan, kowane shawara za ka ba su?
Eh, masu wanda suke so su sha'awar su shiga, mu ba su go ahead su duba yadda dai muke abin nan manage din kowa dai. Wannan aikin Najeriya da yanzu da kowa dai manage yake. Don haka fili abu da yake kowa ya zo, muna welcome da shi.
To za mu so ka tallata kasuwan nan ga masu kallon sauraro da kuma irin nau'in shanun da kuke gudanarwa.
Eh, muna da shanu kala-kala. Muna da kuri wanda yake shi ne wanda yake zuwa daga Chadi. Muna da ambala, shi ma daga Chadi ne. Muna da wadara, shi ma daga Chadi ne. Kuma muna da irin fararen shanun nan, bonaje bonaje ɗin nan, shine wanda muke da shi a kamar su Neja, su Kaduna, su me suna zuwa mana su kala-kala.
Su bakwalo su menene?
Na'am?
Za ka ga wasu shanun ana ce musu bakwalo.
Eh, shi na nake gaya mai akwai, muna da kuri, muna da bokolo, muna da wadara, muna da ambala, muna da njolji, duk kalan shanu muna da shi, ba wani irin kalan shanu da ba mu da shi.
To ya yanayin farashin, kana ganin abin ya sauko? Da yadda mutane za su iya zuwa su siya.
A'a. A'a, ai farashin shanu kan ba zai sauko yadda ya kamata ba, saboda abun nan kuɗin Najeriya ya riga ya faɗi. Don haka ba za mu iya mu ce shanu zai araha ba, shanu dai sai da abin da Allah ya yi da shi.
To ya kake ganin za ka ce wa masu kallo?
Yau masu kallo ina yi musu fatan alheri, ba abin da za Allah ya sa mu gama da wannan sallan lami lafiya.
Amma yaya kake ganin shanun ana siya, ana hada-hadar su?
Eh, za a fara dai tukunna, za a yi hada-hada, amma ba yanzu ba, sai ya rage kamar kwana zuwa 5, 6, 7 haka, saboda wayansu ba su da wajen da za su daure, eh, za su ajiye. Shi yasa kamar a fara yin hada-hada zai kai kamar sauran kwana 5 haka tukuna, za ka ga mutane za su yi ribibin zuwa kasuwa.
To ga wanda yake sha'awar mu'amala da wannan kasuwa, wani hanya zai bi ya samu?
Eh, yana so ya mu'amala da kasuwa, ya zo ya gan mu, ya zo ya gan mu, shikenan akwai takardar da za mu bashi na ya zama memba namu. Shikenan daga mun bashi takarda, shi ne ma zai zo ya hada-hada da shi tare da shi.
Wanda yake so ya siya fa?
Wanda yake so ya siya a fili abu da yake zuwa za ka yi direct kawai ka zo kasuwar mu, mu sayar maka da dabba.
Address da lambar waya.
Address da number waya nawa? Ok. Number waya na shine 08026353083.
Address.
Address na abin nan 225 Borno Way, Ebute Metta, a nan nake.
Mun gode.
Haka kasan harkar kasuwa yadda yake, mu dai kasuwar mu biyun nan ne dai, da raguna da shanu, shine wanda yake muke da sana'a, wanda muke sana'a kai kasuwa insha Allah.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani ƙalubale? Farashin kasuwancin naku yana hauhawa ne ko kuma yana sauka?
Eh, saniya ka san, Abubakar, jin Allah. Saniya ka san a wanda ake saidawa da miliyon 1.5, miliyon 2. A jiya dai akwai sa da aka sayi 3,400,000, an ci albarka. Babban sa. Shanu ƙananan da muke sayarwa da 500,000, yanzu ba za ka same shi 500, sai ya kai 600 ko 700. Saboda harkar jama'a da yawa, wannan ya zo ya saya, wannan ya zo ya saya. To in ba lokacin ba sallah, mutum da in ya taya wani kawo ya zo sai ka daɗe ma ba a gan shi ba.